Saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne bai da iyaka.
Wai Hajiya, ina Fatima ta shige cikin gidan nan? Na ta neman ta in mata albishir ban ganta ba.
Na san dai tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Maganar ba za ta wuce akan Habib ba.
Kin ga Hajiya, wannan daban take. Wannan albishir din ba zan faɗa ma sai an biya ni, sai an bani tukuici.
Sai ka jira in ta zo sai ka gaya mata. Duk daɗin lafiya ai ba mai ita ba.
Hajiya wala? Kin ga ba wannan zancen da ke wannan ba ta yi. Wallahi mun yi magana da Habib ne, ya ce zai aiko iyayen shi, za a yi magana auren shi da shi da Fati.
A'a, ai ko ita ma da ta huta da gori. Lalle wannan albishir ɗin ya cancanci tukuici.
Wallahi jiya da daddare ni da an kira ni an ce Habibu ake nema.
Allah sarki, shi ne jiya na bashi numban da daddare, na ce yau ya kira ni da safe.
Ina ga ya kasa haƙuri ne shi yasa ya kira. To kin ga yanzu ya kamata ki kira shi tunda muna tare.
Ya kamata.
Shi ma ya damu tunda ya kasa haƙuri.
Ni ma ai na kasa haƙuri.
Ga alama ne.
Yau kin san kaina ciwo yake.
Ɗan silili zan siya.
Ni kan awara sa a leda mun mursuka shi zan yi.
Ɗan silili zan siya.
Ina kwana? Lafiya ƙalau, yanzu ma ina makarantar, ina ta jiranka. Na ɗauka ka manta. Yanzun Asiya take gaya mun. Ƙawata mana wacce ta ɗauki kiranka. Dama lambar ta ne na tura maka na ce ka kira, saboda yanzu ne muke tare a makaranta. Mama ne ta ƙwace. Wai ina hulɗa da mutanen da ban san su ba. Tun ranar da ka turo min hotonka ta karɓa ta gani. Shi yasa ta ƙwace, wai ina hulɗa da kai, ban san ka ba, ban san daga ina kake ba. Na ce kai fa a Kano kake, amma ba ta yadda ba sam. Ban riƙe lambar ka ba, sai jiya ne da mama ta bani waya zan ɗauka mata wata namba, shine na samu damar na tura maka saƙon nan. Baka zo ba ma ka ga abin da ya faru, balle kuma ka zo.
Gaskiya ina tsoron ka zo saboda kar wani abu ya faru. Kaga wallahi an koma aji ne. Idan aka zo aka same mu ana sai an mana punishment. Lambar wayan mama kuma? To me za ka yi da shi? To shikenan. Yanzu sai kai saving ɗin lambar Asiya.
To shikenan saurayin tsohuwa, sai an jima. To, tsohuwa zo mu tafi aji.
Ba na sa rashin mutunci.
Abida.
Na'am Daddy.
Alhaji Bayero zai zo. Saboda haka sai ki je ki shirya.
To Daddy.
Idan ya zo ki san irin kalaman da za ki gaya masa. Dan ba na so a samu saɓani.
Insha Allah.
Ya yi kyau.
Hello Rashu.
Hello ƙawata, ga nan zuwa yanzu gidanku.
Are you serious? Da gaske kike zaki zo gidanmu dan Allah?
Da gaske mana. Da ai ba ma zan faɗa miki ba, kawai sai kin gani na zo.
To shikenan. Dama akwai wani bako da zan yi. Idan kika zo sai mu je mu gaisa tare da ni da ke.
To shikenan, ba damuwa, sai na zo ɗin.
Na gode.
Ka saki kowa ka kama buwayi, dan shi ne bai da iyaka.
Hello MD. Store za a kai kayan nan MD. Kai ka cika naci wallahi, kar ƙara kira na a waya. Kar ƙara kira na a waya, kawai a kai store. Na gaya maka. Shi.
Sannu da zuwa.
Yauwa sannu.
Na wuni.
Lafiya lau.
Ya gaji. Tana nan fitowa.
To shikenan, na gode. Na gode. Haba, mutum sai naci, kai flashing ma kake mutane, sai kai ta flashing. Sai dai a buga ma waya. Haba, ni ba na son irin wannan.
Ba sai na ma dogon jawabi ba. Na san ka san dalilin da ya sa aka dawo da kai. Da ba don iyaye da suka tako ba, suka yi tattaki suka zo har gurinmu. Irin yanayin da na gansu sun zo na damuwa a kan korarka da aka yi. Shi ne kawai ya sa muka tausaya har muke cewa ka dawo wannan aiki. Sannan da ba don haka ba, wallahi babu wata mu'amala ta kasuwanci da za ta ƙara haɗa mu da kai. Ka kiyaye.
To shikenan. Ka ji darajar iyayenka. Saboda iyayenka iyayenmu ne, ya kamata mu daraja su.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba, ina yini?
Lafiya lau.
Oh, baba wai daman kai ne?
Eh, ni ne mana wallahi.
Baba, da wa kake ta faɗa haka?
Wallahi wani MD ne ya matsa min wallahi da flash. A wai mamaki kika da kika ganni a gurin ki?
Abin mamaki ne saboda na ga baban ƙawata a wurina.
To neman aure haramun ne?
A'a.
Abida, tunanin me ke ne?
Baba, ina su Umma?
Wace Umma kuma?
Mama dai matarka.
Ok, a suna nan ƙalau. Suna nan ƙalau.
Musa, idan kana da hankali, wannan sai ya zama izina gare ka. So sai ka guji ire-iren wannan halin na banza. Kada ka sake wani aikata laifi wanda za a kama ka. Kuma ina muku roƙon Allah da naka wanda ya fito fili da wanda ba su fito fili ba, Allah ya shirya su.
Abida, ina fata mahaifinki ya yi miki bayanin zuwa na ko tun da farko.
Eh, ya min bayani.
Haka ne. To amma akwai maganar da muka yi da shi wadda ita ce dalilin dawowa ta yanzu. Bai faɗa miki ba?
Eh.
To alhamdulillah, wannan shi ne ya sa na zo don mu fahimci juna. Ki fahimce ni in fahimce ki.
Fahimtar mutane biyu tana iya zama ta fanni daban-daban ne, a wani fannin kuma takan bambanta.
Gaskiya ne. Amma ina so ki gane, ba na so ki duba wata tazara da take tsakanina da ke.
Saboda haka ki ɗauke ni daidai da yadda na ɗauke ki.
Gaskiya akwai bambanci. Idan babu na fiko akwai na ra'ayi.
Abida kenan. Ni dai aurenki nake nema. Kuma shine dalilin da ya sa muka yi magana da mahaifinki, kuma kin ga mahaifinki ya yarda da ni, dalilin da ya sa kenan na zo gidanku mu yi magana da ke fuska da fuska.
Da ni da kai mun bambanta gurin ra'ayi. Kai kana ra'ayina, ni kuma ina ra'ayin wani. Kuma Daddy ya riga da ya faɗa min cewar ba zai mun auren dole ba.
To, ni ma dai ba zan so gaskiya ki auri wanda ba kya so ba. Amma dai son samu ne ina so ki aure ni, za ki samu soyayya da kulawa irin wadda ba za ki samu a gurin yara ba. Kuma ki kalla ki gani Abida. A kin ga yaran nan na zamanin nan ba su da haƙuri gurin aure, ba su yi muku uzuri. Mu kuma kin ga iya ta da ne. Ba abin da ba mu sani ba, za mu iya haƙura ko menene, duk irin yarintar da za a yi mana.
Kamar yadda auren irinka yake da matsala a gare ni. Idan ka aure ni za mu yi ta faɗa da 'ya'yanka ne. Sannan kuma matarka za ta ga ka auro ƙarama kuma 'yar cikinta. Don Allah, idan farin ciki na kake so, ka taya ni fahimtar da babana ya bar ni na zaɓi wanda nake so.
To Abida, wa kike so?
Ko da ba ni da wanda nake so, ba zan iya auren wanda nake masa kallon uba ba. Amma don Allah ka yi haƙuri.
To, shikenan. Ba matsala, ni biki mun laifi ba. Daman soyayyarki nake nema. To amma wannan ba matsala ba ne ba. Za mu yi magana da mahaifinki. Amma ina so ke ma ki je ki zauna ki sake yin tunani. Za mu yi magana da mahaifinki insha Allah. Babu matsala. Na gode.
Ni ma na gode da fahimtata da kai.
Alhaji, na zauna da yarinyar nan Abida. Amma a tunanina akwai wanda take so.
Ita Abidan ce ta gaya ma tana da wanda take so?
Ƙwarai kuwa, don mun zauna ta fuskance ni sosai kuma ta yi min bayani. Maganar gaskiya ni ina ganin abin da ya dace a barta da wanda take so kawai shine zai fi sauƙi.
Shashancin banza kenan. To yaran me suke da shi? Banda ƙarya.
Shine wannan gaskiya ne, shine gaskiya ne. In dai ga an riƙe aure to sai babban mutum. Kuma ka gane ko? Ta ce min ita a ra'ayinta ba ta son auren mai shekaru kamar na, ta fi son ta auri yaro sa'anta.
Wai tukunna ma, waye shi wanda take so? Kuma waye ubansa a garin nan? Billahi lazi bata isa.
A'a Alhaji, ba haka za a yi ba. A ba ta dama ta kawo wanda take so. Sai mu duba idan ya cancanta sai mu bashi. Shi gina aure ba a kan soyayya ba akwai matsala.
Amma dai a ce kamar ka. Ai ka fi ƙarfin ka nemi aure a wani gidan, ballantana a gidana kuma 'yata ta cikina. Ni sam haka bai mun daɗi ba.
To ya za a yi? Ba komai, ka san yaran zamanin nan abin da suka ce suna so sai a bi su da shi. Tunda ba mu za mu zauna musu ba, su za su zauna. Alhaji, bari ka jin gaya maka. Idan kai ne kake son 'yata Rashida ta ce mun ba ta yi, to ni fa ba zan mata dole ba. Zan ba ta wanda take so. Saboda kai ma ina baka shawara da ka ba ta wanda take so, shine kwanciyar hankalinmu. Kuma Alhaji, na gode da irin karamci da mutunci da ka nuna mu. Ka san Hausawa suna cewa zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi. To wannan abin da kai mun ba zan taɓa manta da shi ba. Kuma wannan zumuncin mu ma yanzu zai ƙara ƙulluwa sosai insha Allah. Na gode.
Shikenan, na ji bayanan ka Alhaji Bayero. Ba abin da zan ce sai dai godiya. Amma kuma zan ba ta dama ta ƙarshe. Muddin ba ta kawo min wanda take so ba, to zan aura maka ita.
To hakan ma yayi hakan, babu matsala. To amma Alhaji, ina neman wata alfarma kuma a gurinka guda ɗaya.
Wace irin alfarma?
Idan za ka bata irin wannan damas, ina so ka kar ka bata da gajeren lokaci. Ka bata lokaci isasshe kamar sati 2 ko sati 3. Sai mu ga abin da Allah zai yi.
Shikenan. Na maka alƙawari. Zan bata nan da mako 3. Amma muddin wani abu ya canza, to za ka ji kirana.
To Alhaji Sammani, ni zan wuce.
To shikenan, mu je raka ka.
Okay.
Eh, ni ce, na ga motar ka a bakin gidan. Eh, nan ne Abba, ko ka san wani a gidan? Ashe ka san baban Abida. Eh, ita ce Abba.
Ok, sai na dawo.
You are welcome.
Ƙawata.
Yau shine ranar ki na farko na zuwa cikin gidanmu.
Na huta da gori ba?
Amma dai ai dai kin san sau huɗu na je cikin gidanku ko saura ɗaya kira mama.
Ai shi bashi a hankali ake biyan sa.
To shikenan, taho mu je. Ƙawata, waye ina kika tsaya?
Wallahi gidan mai na tsaya na tarar da layi, ashe haka ake rashin mai a garin nan.
Shi yasa kika jima ashe.
Eh wallahi, na shigo layin nan ne na ga motar babanmu ta fita. Sai da na yi waya da shi yake faɗa min wai gidan nan ya zo. Ko babanku abokinsa ne?
Eh, wai ashe abokin abbanmu ne. Ni ban ma sani ba wallahi, sai da daɗin mu ice in je in gaida shi. Sannan sai na tuna ashe na taɓa ganin shi lokacin da na je gidanku har muka gaisa da shi.
Tunda kin ga iyayenmu abokai ne, dole zumuncinmu ya yi ƙwari.
Wallahi kuwa ƙawata.
To ina baƙon naki?
Ai tun ɗazu ya tafi kafin ki ƙaraso. Ya daɗe da tafiya.
Ya tafi kuma?
Yawa, duba nan ka gani.
DCO.
Na jiyan nan ne ko?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Officers.
Yes.
Sannan ku.
Yawa, baka zuwa.
Ya gajiya aiki?
Alhamdulillah.
Dala na zo wajen DCO ne.
Ok, ya san da zuwanka?
Ya san da zuwa na, mun yi waya da shi.
To, da Allah raka shi gurin oga. Yawa, raka shi. Bari in duba wannan ɗin.
Na gajiya.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Da Allah, wallahi moto nake so na je na siyo. So shine na zo na ce bari in zo ka bani yaranka su raka ni in je in siya.
Ok, to amma me yasa kake son police su raka ka siyan mota?
To officer, ka san dai yadda rayuwa ta canza. So kuɗi ne kuma cash nake da su, ba transfer ba. Shi yasa ba na son na tafi ni ɗaya.
Gaskiya ka yi tunani saboda yanayin tsaron gari, kuma ba mamaki wani na biye da kai ma a inda ka cire kuɗin. Bari in haɗa ka da ko officers biyu ne sai su raka ka.
Ok, to ba matsala officer. Sha. Ga wannan. Ko mai asa ko? A normal ko mai asa.
To shi kenan, godiya nake.
Alright, ba damuwa.
Sunusi! Sa. Ka yi tunani don da ana samun irin wannan abin da abubuwa sun yawa. Ka je ka ɗauki malam ku raka shi, da Allah yana so zai sayi mota ne. Da Allah ku kula. Yawa, yayi. To, To Alhaji, na gode, na gode ƙwarai.
Ranka ya daɗe. Alright,
Na gode ƙwarai da gaske.
Yawwa, officers, kun san me zai faru?
Eh.
Idan muka je, ka san ina jin ɗan zafi-zafi jikina. To idan muka je, da Allah za mu fita hotel, zan ɗan cire kayan nan sai in sa ƙananan kaya sai mu wuce.
A to, ba matsala, ba matsala, sai mu jira ka. In so ka fito mu tafi.
Ok, to ba matsala. Gaskiya mota ta yi kyau. Eh, ni yanayin ta yi min kyau sosai, kuma color ɗinta dama hannuna ne. Off white ba? A kai, off white ai duniya ne. Duniya ne. Toyota ce ko?
Toyota ce.
Gaskiya dai ta yi min kyau sosai mota. Ta yi kyau. Ta yi kyau sosai. Officer, mota ta yi ko?
A mota ta yi, ta yi, masha Allah, sosai wallahi.
Wallahi dai mota ta yi. To yanzu wannan mota, to ya magana AC fa?
A normal ya
Normal ko? To yanzu shi ita me price na ta wannan mota?
To Alhaji, gaskiya wannan dai zan iya bar ma ita naira miliyan 5.5, gaskiyar kenan.
Ka san me nake so da kai? Wannan motan kawai ka bar mana ita naira miliyan 5.
Kai Alhaji, Alhaji, ai girman ka ne wallahi, maganan nan da muka yi da kai shine gaskiya.
A'a,
Cash, cash za a baka. Mu ba ma haka, ba ma zuwa banki. Kuɗi ne nan baka zami ka saida mana ita haka. Officers, wannan motar zai ban mana ita naira miliyan 5, so amma ina so in je in ji lafiyanta. Idan haka kai holding min kuɗin nan, zan je in ɗana ta in ji ya esin ta da kafafuwanta yake. Eh.
Wannan ba matsala bane, ni ma zan fi so ka hau ka ji lafiyanta dan ka cika shi min miliyan 6.
Eh. To ba damuwa, bari mu ji ya take. Ah, Allah ku jira ni.
Habiba. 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 Na'am. Kina ina? Eh, kina ji na ko? Babanki ya kira ni a waya. Ya ce yana kiran layinki baya tafiya. Kuma kin san ba zai ji daɗin ya saya miki abu na karɓe ba. Ni ma kuma ba zan ji daɗin hakan ba. Kin gane ko? Don haka zan baki waya. Habiba, zan baki waya Habiba, Habiba ki kiyaye. Ki kiyaye. Ki kiyaye. Kina ji na ko?
Insha Allah zan kiyaye.
Ki kiyaye Habiba. Gashi ki kira shi kuma ki waya da shi. Ki kiyaye, na ƙara gaya miki ba.
Insha Allah zan kiyaye.
Kai, wannan wani irin daga cewa zai je ya jiyo amma har yanzu fiye da rabin awa bai dawo ba. Wannan wani irin testing ne haka?
Yawa, mun gode. Kana ji? Da mu da kai muke jiran sa a nan. Kuma mu ba mu da lambar wayarsa bare mu kirawo shi. Don haka ka ƙara haƙuri dai mu jira mu gani.
Oga, ko za mu kira DPO ya kira mana shi mu ji.
Kai, DPO? Ai yanzu idan muka kira shi ƙarshe ya ce ko awa nawa za mu yi don mu jira shi, ca zai mu ta zama wallahi. Gwara kawai mu jira ɗin, in Allah da zai zo. Muna nan muna jiran sa.
Ni fa gaskiya na fara shiga zargi ma. Buɗe jakan nan mu ga me a ciki da.
Kamar ya a buɗe ma jaka, sirrin wani za a buɗe ma? Kuɗin mutane ne fa a ciki.
Kaga buɗe mai jakan nan don ya samu nutsuwa.
What? Kun gani ko? Dama na faɗa muku ɗan 49 ne. To wallahi sai kun biya ni kuɗi.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. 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 Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba.